أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu kallonmu a ko'ina da masu sauraronmu, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan maudu'i namu na laduban kwanciya a addinin Musulunci. Idan ma sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya muka ce ladabi na shida, wato shine tuba ga dukkan zunubai da neman gafaran Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kaɗe zuciya ga dukkan miyagun halaye. Muka kawo hadisin nan na wato Amr bin al-As, wanda ya bi wani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu za ku ga ɗan aljanna. Sannan kuma suka ga wannan bawan Allah ya zo tare da gemunsa na ɗigar da ruwa na alola, takalmansa na hannunsa na hagu. Washe gari aka sake haka. Bayan mun kawo wannan hadisi mai tsawo, sai lokaci ya cin mana. A yau kuma da ikon Allah za mu tashi akan ladabi na bakwai, abin da ya shafi kwanciya a Musulunci. Wato ladabi na bakwai shine karahiyatun naum alal batan, wato an ƙi mutum ya kwanta a kan tumbinsa, wato abin da Bahaushe yake ce da ciki, kwanciyar 'yan wuta. Haka yake, yadda ka ji Bahaushe ya ce da ciki kwanciyar 'yan wuta, haka yake. Yana maganan kuma kai tsaye yana da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar mu manta hadisin da yake cikin Sunan Ibnu Majah, hadisi na 3015, hadisin Talha yake cewa asaba ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman fil masjid ala batnihi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya za same ni ina kwance a cikin masallaci na yau da ciki. Faraquduni bi rijlihi, sai ya shirgibe ni da kafansa. Wa qala, ya ce malaka bi hadha naum, me ya same ka da irin wannan kwanciya? Hadha nauhum karahiyatillah, wannan kwanciya ne wadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙi, aw yaqbadu hallahu, ko kuma Allah yake fushi da mutumin da ya wannan kwanciya. Ba ma wannan ba, akwai hadisi nan da yake cikin Sunan na Ibn Majah har yanzu, hadisi na 3017, hadisin Abu Zarul Gifari, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa qala mara nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, wa ana muttaji'u ala batni, ina kwance akan tumbina. Faraquduni bi rijlihi, sai ya shure ni da kafansa. Wa qala, sai ya ce ya Junaidu, ya kai Junaidu, inna ma hazihi sifatu alin nar, wannan siffa ne na kwanciyar 'yan wuta. Wa'annan hadisai guda biyu yana tabbatar mana cewa bai dacewa mutum ya kwanta ya kuma yi da ciki. Amma duk da cewa malamai sun yi ta maganganu a cikin wannan hadisi, in ka dubi kamar Uthaymin, yana daga cikin manyan malamai na wannan zamani, a cikin Sharhu Riyadus Salihin, littafin da ya sharha na Riyadus Salihin, mujalladi na 2, shafi na 659, ya ce wa fi hadal hadis Dangane da wannan hadisi da aka kawo, dalilun ala annahu yanbaghi lil insan an yanama ala batnihi, la siyama fi amakinul lati yashghiluha nas. Baya dacewa ga mutum ya kwanta da ciki a inda mutane suke ganinsa. Li'annan nasa iza ra'aw ala hadhihi hala, idan fa mutane suka gan shi a cikin irin wannan hali, fi ru'yatil makruha, a cikin abun da ba shi da kyau. Sai ya ce amma fa duk da haka, lakin iza kana fil insan waj'un, amma idan mutum yana da cutan da dole sai dai ya yi da ciki, ko bayansa ya ƙone ko wani abu haka, wa arada an yanama ala hadhihi kayfiyya, yana so kuma ya yi bacci, dole sai ta wannan hali ne zai iya yi bacci saboda cuta da yake tare da shi. Sai ce fa inna hadha la basa bihi, wannan babu laifi a gare shi. Kar mu manta, wato akwai abun da ake kira ad-darurat tubihul mahzurat. Akwai abun da ko da ya zamanto haramun, illa ya kama mutum kuma dai aikata shi. Haramun ne mutum ya yi da ciki, amma idan ba shi da lafiya wadda zai iya hana kwanciya ta gefe gefe da gefe ko kuma ta baya, dole sai ya da ciki, wannan babu laifi dan ya kwanta kuma ba da a zarge shi ba. Ladabi na tara wadda ya shafi kwanciyar bacci a musulunci shine tilawatu ayatin min alquran, karanta wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alqur'ani wadda suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mai kallo zai tambaya ya ce kamar wani ayoyi kenan? Ga ma hadisin da yake cikin littafin Bukhari da Muslim. In ka dubi cikin Lu'ulu'u wal Marjan, hadisi na 465, hadisin Abdullahi dan Mas'udul Ansari, Allah ya ƙara masa daraja. Ƙala yake cewa, ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ayatani min akhir suratul Baqara man qara'a bihi ma kafatahu. Yace ayoyin nan guda biyu na ƙarshen suratul Baqara duk wanda ya karanta su, ya ce to kafatahu, sun isan masa. Kar mu manta, wa'annan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, ɗauka daga amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tahmilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Wa'annan su ne ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qara'a ayatani min akhir suratul Baqara fi lailatin kafatahu hammuhu, sun ishe shi dukkan bukatunsa. Malamai suka yi ta magana akan wannan kafatahu. In ka dubi kaman Imamun Nawawi a cikin littafin da ya sharha na Imamun Nawawi, wato yake cewa ai abin da ake nufi da kafatahu hammuhu, ai ya ishe shi dukkan iya bukatunsa na wannan dare. Hadisi na biyu wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 517, hadisin Ummul Muminin Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata daraja. Ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana iza awa ila firashihi kullu lailatin. Ta ce duk dare idan annabi ya zo kwanciya a gadonsa na bacci, jama'a kaffaihi, sai ya haɗa hannayensa nan guda biyu. Bayan ya haɗa, summa nafatha, sai ya yi tofi a cikinsu. Saɓanin mu yadda muke yi, wai sai mun karanta sai mu tofa. Shi annabi sai ya haɗa hannayensa haka, summa nafasa, sai ya yi tofi. Idan aka ce annafasu, wato ba wai ka daƙulo kaki ka tofa ba, tofi kawai za ka yi haka. Bayan annabi ya tofa haka, yana tofawa fihi ma a cikin wannan tafin hannu nashi guda biyu, faƙara fihi ma qul huwallahu ahad, sai ya karanta Wato Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Sai ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Sai ya fara shafawa daga kansa, sai ya sauko zuwa jikinsa abun da ya sawwaka. Annabi yana yin wannan sau uku. Bayan ya haɗa hannunsa, sai ya yi tofi, sai ya karanta ƙulhuwa, Falaki, Nasi, sai ya shafa daga kansa, sai ya sauko fiskansa, sai gangan jikinsa. Kuma mutum zai iya ya ko da akan sutura ne. Wannan Nana Aisha take cewa hatta rashin lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na ajali, Annabi yana da mata guda tara. A lokacin ya nemi izininsu, ya ce cuta ya min tsanani, ku mini haƙuri in samu waje guda ɗaya da zan zauna, a ɗaki guda ɗaya da zan yi jinya. Suka ce mun baka dama ka zaɓi ɗakin da yake so. Ya ce na zaɓi ɗakin Nana Aisha. A ɗakin ta ya jinya, kuma a ɗakin ta ya mutu, a ɗakin ta aka binne shi. Ta ce har lokacin da cutan ajali ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce a ɗakina bai iya karatu, sai in haɗa masa tafin hannunsa haka, sai in karanta masa, sai in shafa masa saboda tabarrukin hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake tabbatar mana cewa karanta Falaki da Nasi a cikin dare abu ne mai kyau. Hadisi na uku wadda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa daraja. Yana ba mu labari yake cewa wakala ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani ajiya ko ya wakilta ni in zamanto ni ne dan dinga kulawa da wato bihifizati zakatul fitr, zakatul Ramadan. Idan aka haɗa zakkar Ramadan sai na ajiye a wajena. Fa'atani anifan faja'ala yakuduhu min at'am. Yace to bayan na ajiye wannan abu, sai ga wani abu yana zuwa yana ɗebe wannan abincin da aka bani. Fa akazahu, sai na kama shi. Ashe aljani ne yake zuwa yake ɗeban wannan abincin zakkan fidda kai. Wa qultu, Abu Hurairah sai ce wallahi la arquduka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan ɗaukaka ƙara in kama ka in kai ka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai wannan aljani yake gaya wa Abu Hurairah, ya ce inni muhtajun wa alayya ila iyalun wali hajatun shadidatun. Ya ce ka yi haƙuri, wallahi ina da buƙata ne da yawa, gani da iyalai, ga bukatu masu yawan gaske, shi sa ga nake zuwa ɗan ɗebi wannan abinci. Ƙala, sai ya ce fakallaitu anhu, sai na rabu da shi. Fa asbahatu, sai gari ya waye. Fa qala li nabi sallallahu alaihi wasallam, ban ma gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ke tafiya ba. Manzon Allah ya ce ya Abu Huraira, ya kai Abu Huraira, ma fa'alaka asiruka, ya kuka yi da fursunan ka jiya wadda ka kama? Ma fa'alaka asiruka barihan, ya kuka yi da fursunan ka jiya? Kala, sai ya ce qultu ya Rasulullah, ya manzon Allah, shaka hajatun shadida, ya kawo mini ƙara da kuma buƙata mai tsananin gaske, wa iyalan, gashi da iyali. Farahamtuhu, shine sai na masa rahama na sake shi. Fakallaitu sabilahu, na rabu da ma al'amarinsa. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma annahu qad kazzabaka wa sayaudu, ƙarya ya maka, yau ma zai dawo. Manzon Allah ya gaya Abu Huraira ya ce faraqabtu annahu sayaudu, sai na jira shi, tunda Annabi ya ce zai dawo, na san zai dawo, don Annabi shine wa huwa sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskantawa. Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayaudu, tunda Annabi ya faɗa zai dawo, to zai dawo. Faradastuhu, ya ce sai na yi zaman dako ina jiransa.
Faja'a yahudu min at'am, sai gashi ya kuma shigo ya kunce buhu yana ɗeba. Fa akazahu, sai na sake riƙe shi na kama shi. Ka ji ƙarfin hali irin na sahabbai, wai aljani yake kamawa da hannu. Ya ce ina kama shi, fa akazuhu fa qultu, sai ya ce yana kama shi ya ce la'arfa'uka ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan kai ka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, ya ce masa aljanin nan, ya ce da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalun, ya ce ka yi haƙuri ka sake ni, ina da buƙata mai tsananin gaske ne yasa, kuma ga iyali. La a'udu farahamhu, ya ce tun da ya ce min ba zai sake ba sai na masa rahama na sake shi na biyu. Fakallaitu sabilahu, na rabu da al'amarin sai ya kama hanyar sai ya tafiyarsa. Fa asbatu, sai gari ya waye, ina zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake gaya mini cewa ya Aba Huraira, ma fa'alaka asiruka, ya kuka yi da fursunanka na jiya kuma da ka kama? Qultu, ya ce sai na ce ya Rasulullah, shaka hajatahu shadida, ya gaya min bukatunsa, bukatun kuma sun yi tsanani wa iyalan, ga iyalai. Farahamtuhu, sai na sake shi. Fakallaitu sabilahu, na rabu da al'amarinsa ya gabansa. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma annahu qad kazzabaka, wallahi ƙarya yayi maka. Wa sayaudu, kuma zai dawo. Faradastuhu salisan, ya ce sai na jira shi jira na uku. Faja'a, sai gashi ya zo kuma wajen wannan buhu yana ɗeba. Fa akastuhu, sai na sake kama shi, kamu na uku kenan. Yace la'arfa aka ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ka yau kan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yau kan dubunka ya cika, sai na kai ka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha akiru salasa maratin, wannan shine na uku na ƙarshe. Innaka latarhumu la a'udu, ya ce na san ka da rahama, ba dan sake ba. Summa la a'udu, ba dan sake ba. Ƙala, ya ce masa da'ani u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, ya ce in ka sake ni yanzu kam to zan gaya maka wata kalma wanda za ta amfanar da kai. Qultu, sai na ce masa ma hunna, wane kalmomi ne wannan? Ƙala, sai ce iza awaita ila firashika, duk lokacin da ka zo kwanciya a gadonka da bacci, in dai ka zo kwanciya a bacci, faƙara a Ayatul Kursi, sai ka karanta Ayatul Kursi. Ya ce kana karanta wannan aya kana kai ta ƙarshe, fa innaka la yazalu alaika minallahi hafizun. Na farko dai Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe ba, zai turo wani ya kwana yana gadinka, mala'ika zai kwana yana gadinka. Wala ya ƙarbuka shaitanu, kuma babu wani shaiɗanin da ya isa ya yi kusa da abincin gidanka, ba wanda ya sai shiga gidanka. Ayatul Kursi, aya na 155 cikin Alƙur'ani, gashi da sauƙi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Shikenan. Allah zai turo mala'ika ya zo ya kwana yana gadinka tsakanin fatan jikinka da mayafinka. Ko sihiri aka yi maka bai kama ka. Ka huta sa laya da goro, ka huta rataye ƙaho a bakin ƙofa. Ayatul Kursi. Aljani da kansa ya faɗi wannan. Yana zuwa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kuka yi da mutumin, ya kuka yi da baƙonka da ka kama jiya? Ya ce ya karantar da ni wani aya, ya ce zai amfanar da ni. Ya ce sadaqaka wa huwa kazubu, abun da ya gaya maka nan gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne. Ayatul Kursi. Hadisi na huɗu ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dubi Sunan Imamu Turmuzi. Albani ya inganta hadisi nan, hadisi na 3403. Yake cewa Annahu atani nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah, ya ce ya zo yake gaya mini cewa iza awaita ila firashika, idan ka zo gadonka na bacci, faqara a qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, fa innaha bara'atun minash shirki. Duk mutumin da ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna ya baranta daga shirka. Wannan sura gata da sauƙi, qul ya kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyad din. Duk wanda ya karanta ta a cikin dare to ya baranta daga shirka. Ita ce pledge tsakanin ɗan bidi'a da ahli sunna. Ita ce pledge tsakanin kafiri da musulmi. Qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan bautawa abun da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba za ku bautawa abun da nake bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ni ma ba zan bauta abun da kuke bautawa ba, lakum dinukum waliyad din, addinin ku na gare ku, addini na na gare ni. Wannan da shi ka rufe kana gaya wa Allah ba za ka yi addinin kafirai ba, wanda yake tabbatar maka cewa ka baranta daga cikin shirka. Babu shari a ce ka mutu mushriki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hadisi na biyar, hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara mata daraja. Hadisin yana cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 2920. Hadisin Albani ya inganta shi. Take cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam la yanamu ala firashihi hatta yaqra'a bi Isra'il wa Rum. Tace annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwanciya bacci sai ya karanta suratul Isra'il da kuma suratul Rum. Hadisi na gaba, hadisi na shida, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa daraja. Shi ma yana cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3404. Jabir yake cewa ƙala kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yanama hatta ya ƙara at-tanzil. Yace annabi baya kwanciya bacci sai ya karanta suratul tanzil, wato as-sajada, sannan kuma ya karanta suratul sajada, ya karanta tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Wa'annan surori annabi yana karanta su kamun ya kwanta bacci. Hadisi na bakwai, hadisin Irbadu bin Sariya, Allah ya ƙara masa daraja. Shi ma yana cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3406. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqra'u subhanat. Yace annabi baya kwanciya bacci sai ya karanta ayoyin nan da surorin da suka fara daga subhana subhana subhana. Wa yaqulu fi ayatil kubra min al-alf ayat. Yace wani lokaci annabi baya kwanciya sai ya karanta ayoyi 1000. Hadisi na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta addu'o'i da suka kasance daga cikin Alƙur'ani mai girman gaske. Wannan hadisai da muka kawo duka suna tabbatar da karanta wasu surori daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne mu koma mu ɗauki karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ga rayuwarmu ya tafi yadda ya kamata. Duk lokacin da karanta waɗannan ayoyi, za ka samu kariya, za ka samu taimakon Allah, za ka ji ka kwanta cikin natsuwa, za ka ji kuma ka tashi cikin natsuwa da walwala da nishaɗi, saboda ka bi sunnonin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ganin ƙurewar lokaci, za mu dakatar a wannan lokaci, sai ku biyo mu a darasi na gaba. Da fata abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Kar ku manta, muna tare da Sunna TV. Ku biyo mu a darasi na gaba. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
تدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت